A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahul aliyyul azim. Kamar yadda muka saba, mukan danna mutum ya faɗi abin da ke tattare da shi. Yau ma za ku ji wannan bawan Allah da abin da yake faɗi kamar haka.
Shin mutanen Iran azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirina ne? Ma'ana abin da ake nufi masu tausasawa musulmai, masu zafafawa kafirai. Shin waƙe in Iran haka yake a yau?
To bayan mun gama jinsa, akwai buƙatar mu danna ɗaya daga cikin ‘'yan uwansa salafawa don ya yi raddin wannan magana da ya faɗa. Ga maganar da ɗan uwansa basalafe yake cewa.
Iran mun bambanta da ita, mu da muke kan al'aqidatu salafiyya mun sha bamban da su ta fuskar aƙida. Amma ko mun ƙin Allahnka da ƙin gaskiyarka, a duniyar da ake ciki a yau sun zama gata wa musulunci, kuma sun zama gata wa musulmi. To mu maganar musulunci muke, ba maganar aƙida ko mazahabanci ko ƙungiyanci ba. Don haka waɗannan kalmomin nawa, mutumin da aka cika mai ƙwaƙwalwarsa da hargitsin siyasar duniya da maganar ƙungiyanci da mazahabanci da ɗa'ifiyanci ba zai taɓa fahimtar ta ba. Domin shi an suranta mai wani abu ne a ransa daban saɓanin musulunci. Da haka shi ɗa'ifiya da ɓangaranci shi ne abin da yake karewa. Duk lokacin da ka zo kana magana akan alwaƙi'ul islami, to shi dama ba ta wannan yake ba, don ba akan wannan aka gina shi ba, akan wani hargitsi da shirme aka gina shi. Ganin ka yake a matsayin wanda baka fahimta ba ko baka gane ba, yana da irin abin da zai jefe ka da shi, yana da irin sharrin da zai maka. Amma wallahu min wara'ihim muhit. Ita haƙiƙa ba ta canzawa. Duk yanda ka ɗauki tsawon zamani kana inkarin haƙiƙa, kana canza lamura yadda suke, ana nan in dai canza sun kake, sai Allah ya kawo ranar da asirinka zai tono. Wayanda kake yaudarar masu rabon su gane cewa fa ashe kawai da gwara kansu kake. Sadda muka taso akan wannan mu ma duk aka gina mu, sai ake nuna mana ai da wayannan mutanen Iran din gwara ma Yahudawa. Akan haka aka gina mu, ko akan wannan muka ginu. Ai duk rigimar da kuka ji suna yi da cacar bakin nan su da Yahudawa, ai ƙarya ne. Ai a ƙarƙashin ƙasa bakin su a haɗe yake. Kaga da yake ƙarya ce da siyasa ake ta gina mana a ƙwaƙwalwar mu. A kwan a tashi wannan ƙaryar yau ta bayyana, sai dai kai ka ci gaba da yaudarar kanka. Amma duk wani mai gaya maka haka an yi walƙiya, Allah ya fallasa shi.
To ‘yan izala, ku da waye ba ku yi faɗa ba? Kun yi faɗa kai kullum ma kuna cikin faɗa ne da sauran ɓangarorin musulmi ai. Ku ya kuma kuna faɗa, ba wai maganan cewa a'a da sauran ɓangaren ba, a'a ɓangarorin kun ku ya ku kuna faɗa da juna. Akwai buƙatar mu danna ɗaya daga cikin ‘yan uwansa salafawa don ya yi raddin wannan magana da ya faɗa.
Dukkaninmu da ke wurin nan babu ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ko ɗan wani abu, amma kalmar da yake faɗa, wallahi tallahi malam Asadus Sunna yankan rago ya cancanci a mashi. Sai na ce saboda ba fa ma akan wannan tun kafin wannan kadiyya ta taso, ina so ne ku gane saboda kiyayya har ahalin sunna dan uwanka zai yi tunanin amma yankan rago, wannan wace irin kiyayya ce?
To wannan shine azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirin. Kaga akasi ne. Qur'ani ya ce masu tausasawa musulmai, masu kausasawa kafirai.
Ba buƙatar sai mun yi sharhi akan wannan magana. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ka ci gaba da nuna mana ɓata ka ba mu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.